Ibrahim ya rubuta a diwani na bakwai mai suna Nurul Haqqi, ya ce ya Rasulallah, hakika na san ne maka salatai masu ɗumbin yawa a garin Cota. Bi Cota mayaki kad zakar ta kabau inan waƙar nama kullun nasu wal qalbi yarju. Kai dai ka je ka garin Cota. Wanda bai je ba Allah ba shi ikon zuwa. Sheikh Ibrahim ya ce wa man arada an yara kaula awalan falyusafir ila Kyota. Wa man arada an yara kaulaha awalan, wanda yake so ya ga garin kaulaha a farkon lokaci, falyusafir ila Kyota, ya je garin Cota. In ji Gausu Barham. Gausu Barham ya ce ƙaryati Cota ƙaryati, wa masjiduha masjidi, wa buyutuha buyuti. Garin Cota gari na ne, masallacin Cota masallaci na ne, gidajen Cota gidaje na ne, ɗakunan Cota ɗakuna na ne. Gausu Barham ya ƙara da cewa iza nazaltu daifan musafiran ma nazaltu illa fi Cota. In dai ina so in je wani gari in sauka, ai mun liyafa irin yanda nake so, ai mun biyayya irin yanda nake so, ba inda je sauka sai garin Cota. Iza nazaltu daifan musafiran ma nazaltu illa fi Cota. Gausu Barham ya ƙara da cewa ayyamu Kyota ayyamun rabbi, ayyamu Kyota ayyamun rabbi. Kai kwana ɗaya kana ibada a garin Cota yana daidai da shekara 1000 ne. Wa inna yawman inda rabbika kalfi sanatin mimma ta'uddu. Ayyamu Kyota ayyamun rabbi, ayyamu Kyota ayyamun rabbi. Maimaita mu ji? Ayyamu Kyota ayyamun rabbi. Ba Cota ba, Kyota, Kyota, kyau, kyau, Kyota, Kyota. Kyota. Yawa. Shi Ibrahim ya da anu ya ce sa'ati ila Kyota walau habawan. In Allah yadda da sannu zan je garin Cota, ko da kuwa tafiyan guragu ne masu jan kafa a ƙasa. Irin guragun na a yanzu masu keken taya ɗin nan suna tafiya suna ɗan gugura haka, ba masu hawa keken ba, irin masu ɗan gwamna a hannun ɗin haka, kamar ɗan taya a hannunsu, can masu zana kan taya. Kasan to wayewa ne masu aka zo taya daga baya yanzu. Kasan da su dai suna tafiya suna jan kafan haka, suna ja, zan je Cota in Allah da koda ko da haka ne. Sin Allah zan je garin Cota koda ko da jan kafa ne. Ce sa'ati ila Kyota walau habawan.